الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وأنا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci na ranar Asabar, a yau 2 ga watan Ramadan, hijira 1441, wanda ya daidai da 25 ga watan 4, miladiya 2020. A ajiya mun fara tafsirin Suratul Furqan, wanda muka tsaya akan aya ta 6, wanda insha Allah ta'ala a yau za mu ɗora akan inda muka tsaya. Za mu tashi kan aya ta 7. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق، لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا، أو يلقى إليه كنز أو تكون له جنة يأكل منها. وقال الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا.
Na'am. A jiya Allah Maɗaukakin sarki ya hakaito mana irin abin da waɗannan kafirai suke faɗa dangane da Alƙur'ani mai girma. Suna ganin ba wani abu ne face tatsuniyoyin mutanen farko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya samo kuma ya rubuta, kuma su ne ake karanta masa safiya da yamma, su ne manzon Allah yake faɗa. To wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ba su amsa cewa Alƙur'ani sauƙaƙƙe ne daga wajen Allah Maɗaukakin sarki. Qul anzalahu allazi ya'lamu sirra fis samawati wal ard. Kace Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki wanda ya san sirri a cikin sammai da kasai shine ya saukar da wannan Alƙur'ani mai girma, innahu kana ghafurar rahima. To a nan kuma sai Allah Maɗaukakin sarki kuma ya zo yake hakaito mana irin abin da suke faɗa dangane da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sukar su bata tsaya kan Alƙur'ani kaɗai ba, bayan sun soki Alƙur'ani kuma sun soki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah Maɗaukakin sarki ce wa qalu, suka ce, ma li hadha rasuli, menene yasa wannan manzo, me ya samu wannan manzo, ya akulu ta'ama, yana cin abinci, wa yamshi fil aswaq, yana tafiya a cikin kasuwanni, yana shiga kasuwanni ya yawo ya kai kawo. Laula unzila alaihi malakun, me ya hana ina ma inda gaske ne a saukan mai da mala'ika mana, fa yakuna ma'ahu nazira, sai wannan mala'ika ya zama mai gargaɗi a tare da shi, mana in ya faɗa sai ya gazgata shi kuma ya ce mutane in ba ku bi shi ba kun ɓace. Aw yulqa ilaihi kanzun, ko a saukan masa da wata dukiya, a jeho masa da wata taska, aw takunu lahu jannatun, ko ya zama yana da wata gona, ya'kulu minha, yana ci daga wannan gona din, ya zama ba sai ya je kasuwanni ba, ba sai ya fita nema ba. Sai Allah ce wa qala az-zalimuna, azzalimai suka ce in tattabi'una illa rajulan mashura, ba wanda kuke bi face mutumin da aka yi wa sihiri. Ubangiji Allah madaukakin sarki a waɗannan ayoyi yana hakaito mana suka da waɗannan mushrikai suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Suka ce mali hadhar rasuli, me ya faru ga wannan manzo din? Anan sun kira shi da ar-rasuli ba dan sun yi imani cewa manzon Allah ba ne, suna faɗa ne a babi na izgili. To me ya samu wannan manzo wanda yake rai shi manzo ne? To me ya faru kuma ya aka yi haka? Mali hadhar rasuli, me ya faru ga wannan wanda yake riyawa shi manzo ne, har ya zama ya akulu ta'am, yana cin abinci? Su a tunaninsu bai kamata Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zama yana cin abinci ba. Wa yamshi fil aswaq, yana tafiya a cikin kasuwanni. Su a gurin su bai kamata ya zama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana shiga kasuwa ba, ana ganin shi yana tafiya, ko dai ya saya ko wani abu makamancin haka. Suna ganin wannan sifa ce ta mutum adi, ta mutumin da yake gama gari. Ai manzo bai kamata ya zama haka ba. Dan me manzo zai zama yana cin abinci, Yana tafiya a kasuwanni, kai, wannan ya nuna cewa ba manzo ba ne, wannan ya nuna ba Allah ne ya aiko shi ba. Laula unzila ilaihi malakun, me ya hana ina ma an saukan mai da mala'ika? Ma'ana idan ma har zai ci gaba da tafiya a kasuwanni, in ma har zai zama yana cin abinci, to bai kamata ya tafi a kasuwanni ba. Me ya hana a saukar da mala'ika? Fa yakuna ma'ahu nazira, mala'ika ya zama mai gargaɗi a tare da shi. Kun ga a nan ba su ce mai gargaɗi da mai yin albishir ba, da cewa manzon Allah, Allah ya aiko shi shahidan wa mubashiran wa nazira. Manzon Allah, Allah ya aiko shi yana mai shaida, yana mai bishara ga wanda ya imani da Allah, yana mai gargaɗi da wuta ga wanda ya saba wa Allah. To amma sai suka yi magana gargaɗin a nan kaɗai, ba su yi magana bishara ba. Dan me? Dan suna ganin su wannan da ya dame su, maganar wata bishara ko wani abu, dama su ba su ma yarda cewa akwai wani abu da za a je lahira har a samu wata aljanna ba. To ba dai shi yana cewa gargaɗi yake ba, to me yasa ba aiko mala'ika zama yana gargaɗin tare da shi ba? Aw yulqa ilayhi kanzun, ko a jefa masa wata dukiya. Yulqa ilayhi ana abin da suke nufi a saukar masa daga sama, saboda su ba abin da suka sani sai kuɗi, ba abin da ya dame su sai dukiya. To me zai hana Allah ya bashi? Anan sun yi amfani da kalmar yulqa ilaihi kanzun domin su ma a jikin zuciyarsu, a cikin ransu suna jin cewa Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaukaka, ɗaukakar da ta dace da zatin shi. Allah yana sama irin yadda ya dace da zatin shi. To me ya hana daga sama Allah ya saukan mai da wata dukiya, ya zama wannan dukiya ɗin daga ciki zai dinga ci, ba sai ya shiga kasuwa ba, ba sai ya wannan bai zama ga wani abu an saukan mai, ya akulu minha, yana ci daga wannan. Aw takuna lahu jannatun, aw takunu lahu jannatun, ko ya zama ga wata gona mai girma, wani lambu cike da kayan marmari da kayan jin daɗi, ya akulu minha, ya zama yana ci daga wannan lambu ɗin. Da haka me yasa haka ba zai faru ba? Lafazin laula harafi ne da ana amfani da shi wajen neman abu, nema mai tsanani. Me ya hana? Ai abin da ya kamata ai a saukan masa da manzo. Sai Allah ce wa qala zalimuna, waɗannan azzalimai a nan sai Allah ya sifata su da azzalimuna, su ne dai waɗancan mushrikai din, saboda ba zaluncin da yake shirka. Sai Allah ce to waɗannan azzalimai suka ce in tattabi'una illa rajulan mashura, ba kowa kuke bi ba face mutumin da yake an masa sihiri, ya zama bai san me yake ba, hankalin shi baya tare da shi. Wannan shine abin da Allah madaukakin sarki ya hakaito mana dangane da waɗannan kafirai, abin da suke faɗa dangane da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abu na farko za mu ga sun soki Annabi sallallahu alaihi wasallama kasancewarsa mutum. Mali hadha rasuli ya'kulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaq. Me ya faru ga wannan manzo yana cin abinci yana tafiya a kasuwanni kamar yadda mutane suke? Saboda su a tunaninsu bai kamata manzo ya zama mutum ba. Da haka suna so cewa ina ma manzon Allah ba haka yake ba. Wannan kamar yadda Allah ya faɗa mana wannan aurare da dama irin wannan tuhumar tasu. Wa qala al-mala'u min qaumihi wa qala al-mala'u min qaumihi alladhina kafaru wa kazzabu bi liqa'i al-akhirah wa atarafnahum fil hayati ad-dunya ma hadha illa basharun mislukum. Allah ya ce waɗanda suka kafirta, manya-manyan kafirai jigogi na gari daga cikin mutanen wannan annabi, suka ce suka ƙaryata da lahira, sannan mun da su daɗi a nan duniya, sai suka ce wa mabiyansu ma haza illa basharun mislukum, wannan ba kowa ba ne mutum ne kamar ku, ya'kulu mimma ta'kuluna minhu wa yashrabu mimma tashrabun, yana cin irin abin da kuke ci, daga abin da kuke ci shi ma yake ci, yana sha daga abin da kuke sha. Wala in ata'tum basharan mislakum, in har kuka yi biyayya kuka bi wani mutum kamar ku, innakum idhan la khasiruna, ko kun zama hasararru. Ma'ana dai shigan abin da waɗannan kafirai suka faɗa, abin da waɗancan suke faɗa. A wani gurin Allah madaukakin sarki ce wa ma mana annasa an yu'minu iz ja'ahumul huda illa an qalu aba'atha Allahu basharan rasula. Allah ya ce ba abin da ya hana mutane su yi imani yayin da shari'a ta zo musu, shine kurin suna cewa yanzu Allah zai aiko mutum ya zama manzo? Ai ba zai yiwu ba. A wani gurin suka ce a nu'minu li basharaini mislina, za mu yi imani ga wasu mutane irin mu, mutane kwaman irin mu ga magarin mutane, suna faɗa dangane da Annabi Musa da Harun. A wani gurin suka ce a basharan minna wahidan nattabi'u, mutum ɗaya a cikin mu za mu bi? Ya haka ne, muna cikin bata, muna cikin hauka. Wani gurin suka ce a basharun yahduna na, wai mutum ne zai shiryar da mu? Fa kafaru Wa tawallaw wastaghna Allah, suka kafirce, suka ba da baya, Ubangiji Allah madaukakin sarki ya wadatu. Qalu in antum illa basharun misluna, ku ba kowa ba ne, mutane ne kaman mu. Turiduna an tasudduna amma kana ya'budu aba'una, kuna so ku kange mu daga abin da iyayenmu suke bautawa. Almuhim, wannan yana ɗaya daga cikin abin da kafirai suka riƙe a matsayin shubuha na ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa ta ya za a iya zama mutum kamar su? Ai bai kamata ya zama mutum kamar su ba, ai ba bai dace ai ko mutum kamar su ba. To amma kuma hikimar Allah madaukakin sarki, Allah madaukakin sarki ya aiko annabawa mutane zuwa ga mutane saboda aikowa mutane irin su. Shi yasa wannan ma ni'ima ce daga cikin ni'imomin Allah, annabi ko manzo da Allah zai aiko ya zama mutum. Dan yanzu yadda muke mutane, inda an aiko mana aljani da za mu gudu ne. In ko muka tsaya in ya faɗo na abu za mu ce a dan kai aljani ne wallahi, ina ya za ka ce ai kaza, wallahi dan kai aljani ne, ai da kai mutum ne irin mu ba za ka ce ai kaza ba. To sai Allah aiko mutum irin mu, mai sifa irin ta mutane, yana da idanuwa, yana da kunnuwa, yana da hannaye, yana tafiya, yana bacci, yana cin abinci, duk wani abin da yake ɗabi'a ta mutum wadda take ba ta naƙasu ba tana tare da waɗannan annabawa. Saboda me? Saboda hikima ta Ubangiji Allah madaukakin sarki. Shi yasa Allah ya ce wa laqad arsalna rusulan min qablika, ka sani ya Rasulullah, mun aiko manzanni gabaninka, waja'alna lahum azwajan wa zurriya, muka sanya musu mateku, muka sanya musu ƴaƴa, dan haka su ma mutane ne. Wani gurin Allah ya ce wa ma arsalna qablaka minal mursalina illa innahum la ya'kuluna at-ta'ama wa yamshuna fil aswaq. Allah ce ba mu aiko su manzanni gabaninka ba ya Rasulullah, face suna cin abinci, suna tafiya a kasuwanni. Da haka wannan abin da manzon Allah yake na cin abinci, na shiga kasuwa, ba na kasu ba ne, kuma dukkan annabawan da suka gabata haka suke. Wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihim min ahli alqura. Allah ce ba mu aiko gabaninka ba face mazaje, muna musu wahayi min ahli alqura, daga mutanen alkaryu. Da haka Allah mutane ya aiko saboda wannan hikima din. A wani gurin Allah ya ba da amsa, ya ce walau ja'alnahu malakan la ja'alnahu rajulan, da mun sanya shi mala'ika da shi ma mala'ikan sai dai kuma mutum. Wala labasna alaihim ma yalbisu. Dan haka wannan shubha da suke cewa ta ya za a iya zama yana cin abinci, ta ya za a iya zama yana tafiya a kasuwa, ai kamata ya zama shi ba abinci ke ciyar da mutum ba, shi ba kaza, ma'ana kamar suna tunani ba mutum ya kamata aiko ba. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a lokacin da suke irin wannan fitina, suka nemi irin waɗannan abubuwa, sai Allah ya umarci manzon Allah ya ce musu shi fa mutum ne. Qul subhana rabbi hal kuntu illa basharan rasula, kace tsarki ya tabbata ga Ubangiji, ni fa ba kowa ba ne, mutum ne manzo. Qul innama ana basharun mislukum, Allah ya ce kace ni mutum ne kamar ku ta hanyar mutuntaka, kasancewa ta ina ji, ina gani, ina da kunnuwa, ina magana, ina cin abinci, ina yin bacci, ina da ɗabi'u na mutuntaka, ɗabi'u na kamala. Qul innama ana basharun mislukum, amma ina bambance ke yuha ilayya, ana min wahayi, annama ilahukum ilahun wahid, abin bautawa ku abin bautawa ne guda ɗaya, amma ku sani ne mutum ne. Qul innama ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid fastaqimu ilayhi wastaghfiru. Dan haka kasancewa manzon Allah mutum wannan ni'ima ne, ni'ima ne da Allah ya wa wannan al'umma kuma ya wa sauran al'ummu. Allah ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum, hakika manzo ya zo daga cikin kawunanku saboda mu saurare shi, saboda mu mai da'a, saboda mu gane cewa abin da ya zo abin da mutum ne zai iya, manzon Allah bai zo da abin da ba za mu iya ba. Dan haka wannan shubhar da suka ka ba karɓaɓɓiya ba ce. To abin mamaki, duk da waɗannan ayoyi da suka cin Alƙur'ani da yawa da suka nuna cewa manzon Allah ba mutum ba ne, tuhuma ce ta kafirai don su kawar da mutane ga barin shari'a. Su ne suke wannan tuhuma. Amma muminai da shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk ayoyin Alƙur'ani suna tabbatar da bashariyarsa cewa manzon Allah mutum ne. Qul inna ma ana basharun mislukum qul subhana rabbi hal kuntu illa basharan rasula. To amma duk da waɗannan ayoyi sai ka ji a yau ana rigima da wasu mutane in ka ce manzon Allah mutum ne. Ciya za ka ce manzon Allah mutum ne? Eh, manzon Allah mutum ne. Inda matsalar take ka ce manzon Allah mutum ne kamar kowa, kana nufin ma'ana bai da wata daraja, bai da wata falala, bai da wani kima, to wannan a nan wannan ba daidai ba ne. Wannan kuma sabawa Allah ne, saba manzon Allah ne, zai iya kai mutum ga kafirci.
Amma an ka ce manzon Allah mutum ne kamar kowa, kana nufin wajen mutuntaka, ta wajen magana, ta wajen bacci, ta wajen cin abinci, ta wajen tafiya, ta wajen mata da yake da su, ta wajen ƴaƴa, to wannan baka tauye manzon Allah ba. Shine abin da Alqur'ani ya tabbatar, shine abin da hadisi suka tabbatar. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana yin sallah, sai karatu ya cakuɗe masa. Da gama sallah ya ji ya ce, ina Ubay bin Ka'ab, ina wane, ba ku sallah tare da ni ba? Dan me ba ku tuna mun ba? Qul inna ma ana basharun mislukum, inna ma ana basharun mislukum, ni mutum ne kamar ku. An sa kama tansawun, ina mantuwa kamar yadda kuke yi. Fa idza nasitu fadhakkiruni, inna manta ku tunatar da ni. Da haka abin da manzon Allah aka aiko shi ya isar baya mantawa, amma bayan ya isar da wannan sako zai iya mantawa. Shi yasa manzon Allah ce in na bata ku tunatar da ni. Lokacin da aka zo aka yi sallar azhar ko la'asar raka'a biyu maimakon huɗu, manzon Allah ya raka'a biyu ya sallama. Wata riwaya ya tashi ya tafi wajen kututturen wani itace yana gaban masallaci ya tsaya. Kowa ya yi shiru a cikin mutanen da aka yi sallah da su, akwai sayyidina Abubakar, akwai Sayyidina Umar, amma manzo Allah ya musu kwarjini sun kasa mai magana. Sai wani sahabi da ake kira Zulyadain sai ya ce, ya Rasulullah, aqusiratis salatu am nasit? An rage sallah ne ta dawo biyu ko mantawa kai? Ku duba salon tambaya ta wannan sahabi. Bai ce ya Rasulullah ka manta, bai faɗi haka ba. Bai ce ya Rasulullah sallah an rage ta ba, bai faɗi haka ba. Sai ce a qusiratis salatu am nasit? La sallah rage ta akai ma wahayi ta dawo biyu, tunda za a yi wa manzon Allah wahayi, za a iya mai wahayi ana sallar, ko kuma rage ko mantuwa kai ya Rasulullah, ɗayan biyu dai ya faru. Sai manzon Allah ce ba wani abin da ya faru. Sai ya ce a qad kana ba'da zalika ya rasul, qad kana ba'du zalika ya Rasulullah, sashen wani daga cikin wannan abu ya faru. Sai manzon Allah ya tambaye sahabbai da suke cewa sadaka Zulyadain, duk kun yi shiru, abin da yake faɗa haka ne? Suka ce haka ne ya Rasulullah. Mahallu shahid, manzon Allah ya manta. To da haka manzon Allah mutum ne. In an ce mutum ne ana nufin yana da bashariya ta dan adam, yana ci, yana sha, yana bacci, yana magana, yana shiga kasuwa. Da haka wannan shubuhar da suka kawo shubuha ce da take ba karɓaɓɓiya ba, bal ma ni'ima ne da Allah ya ko manzon Allah daga cikin su. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Allah yayi ma'ana kyauta, yayi baiwa ga mu'minai da ya aiko da manzon Allah a cikin su. So wannan yana cikin hikima. Da haka wannan abin da suka faɗa ba abu ne karɓaɓɓe. Manzon Allah mutum ne, amma wannan bai hana a karɓi abin da manzon Allah ya zo da shi, domin wahayi ne da Allah madaukakin sarki ya yi masa. Sai suka ce bayan sun yi wannan shubuha ta gaba suka ce laula unzila ilaihi malakun. To me ya hana a saukan mai mala'ika? Mun ji mutum ne, to a saukan mai da mala'ika, fa yakuna ma'ahu nazira, ya zama mai gargaɗi a tare da shi. Me ya hana a saukan mai da mala'ika? Ma'ana in wancan bai zama, tunda mun yarda mutum ne, to ya zama akwai mala'ika tare da shi. Wannan mala'ika ya zama tare da shi yana gargaɗi, yana gaya mutane. Wannan ma wani abu ne da suke kawowa na shubuha dangane da biyayya da da'a ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ko kuma su ce to me ya hana ayyulqa ilaihi kanzun, ko a jefa masa wata dukiya, a jefa masa wata dukiya, ya zama yana da wani tarin dukiya, ya akulu minha, yana ci daga ciki, yana ci daga wannan dukiya din. Wannan ma Allah ya gaya mana sun faɗi irin waɗannan a wasu wurare daban. Allah ya ce fala'allaka tarikun ba'da ma yuha ilayka wa da'iqun bihi sadruka an yaqulu laula unzila alayhi kanzun aw ja'a ma'ahu malak. Allah ya ce wala Allah ya Rasulullah ka samu damuwa da abin da ake maka wahayi, ka ji kunci a tare da kai, saboda za su dinga cewa ina ma an saukar da mala'ika tare da shi, ko kuma ma'ana ya zama yana da wata dukiya, au unzila alaihi kanzun, laula unzila alaihi kanzun, ina ma an saukan mai da wata dukiya, au ja'a ma'ahu malak. Sai Allah ya ce inna ma anta nazir, kai mai gargaɗi ne ya Rasulullah, mai karantarwa ne, mai koyarwa ne, ba buƙatar a ce sai an yi wannan. Da haka abin da zaka gaya musu kenan. Shi yasa Allah ya faɗa a wasu wurare ya nuna cewa waɗannan kafirai masu waɗannan maganganu duk irin abin da za a ba musu ba za su yi imani ba. In Allah madaukakin sarki bai rubuta mutum cikin muminai ba, to ba zai imani ba. Wannan kurin shi ba ce suke kawowa, ba wai imani suke so su yi ba. Walau nazzalna alayka kitaban fi qirtasin, Allah ce da za mu saukan maka da littafi cikin takaddu daga sama ya sauko suna kallo, littafi ya zo fu ya sauka, falamasuhu bi aidihim, su shafa da hannayensu ji eh Lalle gashi nan ya sauka suna kallo, da qala allazina kafaru in hadha illa sihrun mubin. Da waɗannan kafirai za su ce sihiri ne. Da zai sauka a gaban za su ce sihiri ne. Da haka ba imanin za su yi ba. A wani gurin Allah ce walau fatahna alaihim baban minas sama, cikin suratul mu'minun. Da za mu sauka musu baban minas sama, mu buɗe musu wata ƙofa daga sama, fa zallu fihi ya'rujun, ya zama suna hawa ta wannan ƙofar suna shigewa. Da qalu inna ma sukkirat absaruna, inna ma sukkirat absaruna bal nahnu qaumun mas'urun. Da sun ce idanunmu ma aka rufe, rufa idan ne, an mana sihiri, ba za su yi imani ba. Walau annana nazzalna ilaihimul mala'ika, da za mu saukan musu da mala'iku, ba suna cewa manzo Allah mala'ika zo tare da shi ba, Allah ce da za mu saukan musu da mala'iku, wa kallamahumul mauta, matattu su tashi su musu magana, su ce manzon Allah gaskiya ne, alqur'ani gaskiya ne, wa hasharna alaihim kulla shay'in qubulan, mu tara musu duk abin da suke buƙata, duk abin da suka nema na aya a ba su. Ma kanu li yu'minu illa an yasha Allah, ba za su yi imani ba sai dai in Allah ya so. Da haka wani duk yadda za ka yi da karantarwa da wa'azi da ilmantarwa da faɗa ba zai imani ba. To wannan abin tausayi ne, yana cikin ma'ana batattu. Innal ladzina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun. Waɗanda ma'ana kalmar Ubangijinka ta tabbata akai cewa in wuta ne la yu'minun walau ja'atuhum kullu ayatin, ko da dukkan ayoyi za su zo musu. Da haka wannan abin da suke nema ba wai suna nema ba ne don su yi imani, suna nema ne kurin dan rigima. Da haka suka ce ina ma an saukan mai kaza, ina ma an saukan mai kaza. Wannan sun nemi wannan kamar yadda muka faɗa can cikin suratul Isra, sun nemi irin waɗannan abubuwa, amma ba dan su yi imani ba, suna faɗa ne kurin dan dai ma'ana su gwada cewa sun samu ƙuri, suna yi ne dan ta'annuti. To Allah ya nuna mana cewa babu wani imanin da za su yi da abin da za a faɗa. Ba su tsaya na sai Allah ce wa qala zalimuna, azzalimai su ne dai waɗannan kafiran. Anan sai aka fito da sifarsu, domin mai duk wanda zai ƙaryata annabi, duk wanda zai ƙi bautawa Allah, duk wanda zai haɗa Allah da wani, to wannan azzalimi ne. Kisa dukkan kafiri azzalimi ne, amma ba dukkan azzalimi yake kafiri ba. Dukkan kafiri, duk inda ga kafiri a bayan ƙasa azzalimi ne, domin babu zaluncin da ya fi ka ƙi bautawa Allah da ya halicce ka, ya samar da kai, ya raya ka, ya baka ci, ya baka sha, ya baka lafiya, ya baka kaza, ya baka kaza. Ni'imomin Allah ba za su kirgi ba a tattare ɗan adam. Shi yasa ne mamaki wani mulhidi irin karkatattun nan masu cewa babu Allah, yana cewa wai musulmi za su fara azumi si wa Allah da ya kiyaye musu musiba, ya kiyaye musu talauci, za su yi mai azumi. To wannan mulhidi din mantawa yi, karkacewarsa ta sa ya manta. Shin ni'imar Allah a tare da mu ni'ima ɗaya ce da in babu ita kace dan me za mu yi mai azumi? Baya kallon ni'imar ji, baya kallon ni'imar gani, baya kallon ni'imar magana, baya kallon ni'imar lafiya, baya kallon ni'imar halitta da Allah ya halicce mu, baya kallon sama, baya kallon ni'imar ƙasa da Allah ya samar mana, baya kallon ni'imar kaza, ni'imar tufafi. Duk waɗannan ni'imomin da suke bebe da mu baya kallon waɗannan ni'imomin. Me yasa ba zai ce musulmi za su yi azumi ga ubangijin da ya halicce su ba? Me yasa bai ce musulmi za su yi azumi ga ubangijin da ya ba su ji, ya ba su gani, ya ba su kaza? Shi yasa ɗan adam duka, duk ɗan adam cikin ni'imomin Allah yake wata yawa. Ba ran da mutum ɗan adam zai fita daga ni'imar Allah. Shi yasa masu ilhadi, masu cewa Allah bai mana kaza ba dan me za mu kaza, jahilai ne, sun jahilci waye Allah. Su ma koyaushe cikin ni'imar Allah suke. In baka gani Allah ya baka ji, ji ni'ima ce ta Allah. In baka magana Allah ya baka lafiya, ni'ima ce. In baka kaza Allah ya baka kaza. Shi sa Allah ce da za ku kididdige ni'imomin Allah ba za su kididdigu ba. Ni'imomin Allah wanda suke tare da kai a jikinka ma ba za su lissafu ba. Don kowace gaba a jikinka ni'ima ce. In babu hannu ka rasa wata ni'ima, in ba kafa ka rasa ni'ima, in ba ido ka rasa wata ni'ima, in ba kunne ka rasa wata ni'ima, in ba yatsu ka rasa wata ni'ima, in ba gashi, a ce an waye gari ga mutum kansa ba gashi, a ce ai wani ai kanshi matsala ne, ai bai da gashi, ka rasa wata ni'ima. Ashe duk cikin ni'imomin Allah muke kai kawo. So ba ran da mutum zai ce shi Allah bai masa ba. Duk wanda ka je na wannan, ko dai bakin jahili ko kuma bakin mulhidi wanda ya karkace fada wannan. Amma in dai mutum zai kalla, to babu yadda za a yi ba zai zama cikin godewa Allah ba. Domin in ba wannan ni'imar akwai wannan, in ba wannan akwai wannan. In Allah yau ya jarrabe mu da annoba ta corona, Sau nawa Allah ya ba mu lafiya? Sau nawa Allah ya ba mu lafiya? Tunda aka haife ka, kila kana da shekara 20, 30, 40, kila baka taba jin irin wannan ba. To wancan shekarun da aka cikin lafiya ba ni'ima ba ne? Da haka in Allah ya jarrabe ka yau, sau nawa ya baka ni'ima? In Allah ya jarrabe ka da rashi, sau nawa ya baka? In Allah ya jarrabe ka da lafiya, sau nawa? In Allah ya jarrabe ka da rashin lafiya, sau nawa ya baka lafiya? To shi yasa waɗannan duk wani kafiri azzalimi ne, dan yana hada Allah da wani wanda Allah ya masa komai amma bai kalli wannan ba. Amma ba duka azzalimi ke kafiri ba, zaki samu musulmi azzalimi yana zaluntar ko kansa ko iyalin shi ko abokan zamansa ko wani abu. To a nan azzalimai waɗannan mushrikai suka ce in tattabi'una, ba kowa kuke bi ba, illa rajulan mashura, ba ce mutum da aka sihirce. Ma'ana suna ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zama an masa sihiri, an masa sihiri. Da haka abin da kuke bi kurun ba wani wanda kuke bi face wanda ya zama an mai sihiri. To sai Allah madaukakin sarki ce unzur.
انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا.
Na'am, Allah ce unzur, ka duba, kaifa darabu lakal amsal, ta yaya suka buga maka misalai, fadallu, suka bace, fala yastati'una sabila, ba su iya shiriya, ba su iya ma'ana samun tafarki su shirya. Ma'ana bayan Allah madaukakin sarki ya gaya mana abin da waɗannan kafirai suka gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na izgili, dan me zai tafi a kasuwa, dan me zai ci abinci, dan me ba a bashi dukiya ba, dan me ba a aiko mala'ika tare da shi ba, kai fa ba wannan ba mutumin ba fa kullun sihiri aka yi mai. Sai Allah ce ka duba, unzur kaifa darabu lakal amsal, ya suka buga maka misalai, sun faɗa abuwa da yawa, suka faɗi maganganu da yawa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ku duba sun buga misali, dan me ba zai zama da mala'ika tare da shi ba, dan me ba za a jefa mai dukiya daga san ba. Da haka sai suka rude, fadallu, sai suka bace, suka bace. Shi yasa a nan abin da ake nufi darabu lakal amsal, sun buga maka misalai, sun faɗi maganganu da yawa akan ka ya Rasulullah. Suka ce manzon Allah mai sihiri shine mai sihirin, sahir. Tafiya ta tafiya suka ce sihiri aka yi mai, kamar yadda in tattabi'una illa rajulan mashura, ma'ana sihiri aka yi mai. Yanzu ba shine mai sihirin ba, wasu ne suka yi mai sihiri. Wata ran kuma suka ce mahaukaci ne, majnun. Tafiya suka ce mawaki ne, suka ce boka ne, suka ce makaryaci ne. Wa qala allazina kafaru in hadha illa ifkun iftarahu, kamar yadda jiya muka karanta, suka ce alqur'anin ma kirkira ne, da haka makaryaci ne, asatirul awwalina ne. To Allah ya ce ka duba, fadallu, sai suka bace ga barin hanyar gaskiya, saboda waɗannan maganganu da suka faɗa, saboda wannan misalai da suka faɗa tun na ƙarya ne. Manzon Allah ba mai sihiri ba ne, manzon Allah ba sihiri aka yi mai ba ya zo yake yin wa'azi, manzon Allah ba mahaukaci ba ne, manzon Allah ba mawaki ba ne, ba boka ba ne na maganganu irin na bokaye, ba makaryaci ba ne. Waɗannan duk maganganu ne suka yi, fadallu, suka bace, fala yastati'una sabila, ba sa shirya zuwa ga abin da yake na daidai, ba sa iya gane abin da yake daidai saboda irin waɗannan maganganu da suka faɗa. Waɗannan maganganu sun kai su sun zama ba su gane abin da yake na gaskiya, domin ba su kama hanya ta gaskiya ba. Shi yasa duk wanda ya bar tafarki na gaskiya, ya bar tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya kama hanya ta wasu mutane daban yana bi, to zaka tarar kullun yana cikin tufka da warwara. Mafi tsayawa daidai, mafi kyawun maganganu, mafi rashin tufka da warwara su ne mutanen da suke kan sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kisa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala cikin littafin sa mai suna Ar-Radd 'ala al-Mantiqiyyin ko Naqd al-Mantiq, yana cewa in kana neman wanda suka fi kowa shiga rudu da rudewa da fagamniya da tufka da warwara, to ka samu mutanen da suke nisa daga shari'a Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ce falasifa, mutanen falsafa, almutakallimun, masu ilmin cece kuce, ilimin a ma'ana jayayya da rigima, da waɗannan falasifa ɗin waɗanda ba su yi imani da annabawa da manzanni ba, sun fi kowa rikicewa, sun fi kowa rikicewa. Sai mutum ya shekara 50, 30 yana bincike kan wani abu, ma sai ga abin da zai fita da shi natijar wani abu ne wanda bai kai ya kawo ba. Ga kuma duk komai a fili. Sai ka samu tsoho wanda bai karatu ba, Shi an mai tambaya iya ba da amsa, amma wancan ya rikice. Saboda me? Sun yi nisa da hanyar annabawa. Hanyar annabawa Alqur'ani da sunna ita tafi kowane abu zama daidai. Duk lokacin da ka riƙe Alqur'ani da sunna zaka zama akan manhaji daidaitacce. Amma duk lokacin da mutum ya ba Alqur'ani ya ba sunna, to kullum zai ta shiga tufka da warwara. Yau zai tufka, gobe ya warware. Amma maganganun Alqur'ani, Alqur'ani a tsare yake. Afala yatadabbaruna alqur'an walau kana min inda ghairi Allah lawajadu fihi ikhtilafan kaseera. Allah ce ba za su lura da Alqur'ani ba, da daga wajen wani Allah yake da sun samu saɓani mai yawa a ciki. To waɗannan mutane da za su lura za su ga Alqur'ani a tsare yake. Zalikal kitabu la raiba fi, babu tufka da warwara, babu tanakudi, babu ma'ana kwance juna, sabanin duk wani abu wanda ba Alqur'ani ba, wanda ba shirya Alqur'ani ba, sai ka same shi a tufka cin a warware. Amma sai littafin Allah da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. So duk lokacin da mutum ya zama yafi yana mai bin Alqur'ani da hadisi, duk lokacin da mutum ya riƙe Alqur'ani da hadisi, duk lokacin da zai samu nutsuwa, duk lokacin da zai samu daidaita cikin lamuransa, duk lokacin da zai zama babu tufka da warwara. Da haka haka hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ingantattu suke, haka nan Alqur'ani mai girma yake. A nan Allah ya gaya mana waɗannan maganganu da suke yi, su faɗi can gobe su faɗi kaza, jibi su faɗi kaza, duk ya rikitar da su, sun ɓacewa hanya, kuma ba za su taɓa shirya zuwa ga gaskiya ba. Sai Allah ce mai balkazzabu bisa, balkazzabu bisa, ci gaba.
بل كذبوا بالساعة وأعتدنا لمن كذب بالساعة سعيرا.
Akwai mun tsallake ko? Tabarakal ladhi, bismillah.
تبارك الذي إن شاء جعل لك خيرا من ذلك جنات تجري من تحتها الأنهار ويجعل لك قصورا.
Na'am. Sai Ubangiji ce tabarakal ladhi in sha'a ja'ala laka khayran min zalika jannatin tajri min tahtiha al-anhar wa yaj'al laka qusura. Bayan waɗannan kafirai sun waɗannan maganganu, cikin abin da suka faɗa shine hadda cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a aiko a bashi wata gona mana ya dinga ci daga ciki, ko a aiko masa da wata dukiya ko wani abu. Sai Allah ce tabarakallazi in sha, albarka ta yawaita ga Ubangiji. Aka dawo da lafazin da aka buɗe surar da shi, tabarakallazi, albarka ta yawaita ga Ubangiji, allazi wanda in sha'a idan ya ga dama, ja'ala laka khairan min zalik, sai sanya maka mafi alkhairi min zalik daga wancan. Me zai sanya ma? Jannatin, aljannatai, tajri min tahtiha al-anhar, wanda koramu suke gudana a tsakaninsu, wa yaj'al laka qusura, kuma ya sanya maka gine-gine manya-manya. Tabarakallazi, albarka ta yawaita ga Ubangiji, shine ma'abocin albarka, kuma duk abin da Allah ya sanya wa albarka wannan shine mai albarka. Allah shine mai albarka, shine mai ba da albarka. Shi yasa Allah ya sanya wa Alqur'ani albarka, kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Allah ya sanya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama albarka, kamar yadda yi wa Annabi Isa, kamar yadda yi wa Annabi Yahya, waj'alni mubarakan aina ma kunt wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya. Haka nan Allah ya sanya wa Makka albarka, ya sanya shi gari ne mai albarka. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubarakun. Sanya ita kanta Ka'abar Allah ya sanya mata albarka. Aka sanya watan Ramadan wata ne mai albarka. Aka sanya wa daren Lailatul Qadr dare ne mai albarka. Saboda mai Allah ne mai ba da albarka. Da haka ya keɓanci wasu abubuwa ya sanya musu albarka. Duk waɗannan abubuwa in kana so ga albarka su, ka kalli alkhairan da ke tattara tare da su. Dama mun faɗa je cewa ita albarka shine dawwama alkhairi da ƙaruwarsa. To duk wanda Allah ya sanya wa albarka sai ga ya zama mai alkhairi. Ka duba irin alkhairi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo wa al'umma da shi. Da haka manzon Allah mubarakun ne. Ka duba alkhairi da yake tare da garin Makka, Ummul Qura, kamar yadda Allah ya kira wannan gari. Har yau in ka shiga garin Makka zaka fahimci gari ne mai albarka. Ka duba alkhairi da Allah ya sanya, albarka da Allah ya sanya wa Ka'aba. Allah ya kira ɗaki ne mai albarka. Ka duba yadda in ka je zaka shiga, zaka samu aminci, zaka samu nutsuwa, za ga ƴan uwantaka, zaka ga taimako, zaka ga bauta ga Allah madaukakin sarki, zaka ga kaza, zaka ga kaza alkhairi. Allah ya sanya watan Ramadan mai albarka. Ka duba albarkar watan Ramadan.
Duk yadda al'umma ta kai da lalacewa, in watan Ramadan ya zo sai kaga ta dawo seti. Ko me take sai ya ragu, in kiɗe-kiɗe ne sun ragu, in ana yawon banza zai ragu, idan ana sata za ta ragu, in ana kaza ana kaza ana kaza, abubuwa da yawa za su ragu saboda albarkar watan Ramadan. Ka duba daren Lailatul Qadri, yadda Allah ya sifata da cewa dare ne mai albarka. To ka duba yadda alkhairi da ke cikin shi. Allah ya ce salamun hiya hatta matla'il fajr. Wannan dare wanda a cikin shi Allah yake kaddara abubuwa masu yawa, wannan saboda albarkar shi. Ka duba ruwan Zamzam, ruwa ne mai albarka kamar yadda manzon Allah ya faɗa. Da haka duba yadda yake maganin abubuwa, yake ma'ana ƙara kuzari, yake ƙara lafiya, yake zama abinci, yake zama magani abubuwa da dama. To shi yasa Allah ya ce tabarakallazi, albarka ta yawaita ga Allah wanda shine allazi in sha'a, wanda in ya ga dama. Ana akwai martani ga waɗancan, ba suna magana dan me manzo Allah zai dinga cin abinci yana yawa a kasuwanni ba, dan me ba za a aiko da mala'ika tare da shi ba, dan me ba za a sauka mai da gona ba. To ku sani ubangijin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine ma abocin albarka, shine wanda albarka take tare da shi, wanda shine ya saukar da wannan alqur'ani. Dan haka ku sani cewa wannan abin da kuke yi, to ku sani Allah in sha'a ja'ala laka khairan, sai Allah ya sanya ma abu mafi alkhairi min zalika, daga wannan jannatin aljannati tajri min tahtiha al-anhar, waɗanda ƙoramu suke gudana ta ƙarƙashin su, wa yaj'al laka qusura, kuma ya sanya maka ma'ana gine-gine. Ubangiji madaukakin sarki in sha'a ja'ala laka khairan, sai Allah madaukakin sarki ya sanya maka alkhairi. Sai Allah ya sanya maka alkhairi. Anan khairan ba ana nufin waɗancan abubuwa da suka faɗa ko alkhairi ba ne, a'a, in Allah ya ga dama sai ya sanya maka abin da yake alkhairi ne. Nan wasu malamai suka ce ana nufin a nan duniya, da haka khairan min zalika ay min zalika ashiya, min zalika al-ashiya al-mazkura, sai sanya wa abin da yake alkhairi ne daga waɗancan abubuwan da aka ambata, abin da zai zama alkhairi fiye da wancan, daga waɗancan abubuwan da aka ambata. Wa yaj'al laka qusura, ko kuma Ubangiji ya sanya maka gine-gine. Wasu malamai suka ce ja'ala laka khairan min zalik, zai sanya maka abin da yafi alkhairi min zalika daga wannan duniya din. Ma'ana a lahira kenan Allah zai bashi abin da yafi duk waɗannan abubuwan da suke ambata. Sannan wa yaj'al laka qusura, kuma ya sanya maka gine-gine. Alqasru a nan ana nufin gine-gine masu girma. Laraba suna kiran gini mai girma suna ce mai qasr, ginin da zai zama mai girma wanda yake an gina shi, an ma'ana ƙawata shi, wanda ana cewa kamar fada kenan. Don Allah ya ga dama sai ya baka irin wannan. Wasu malamai suka ce duk wannan ana magana a lahira ne, sai Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka wasu malamai suka ce a nan wannan ma alƙawari ne amma tabbatacce. Da haka lafazin insha'a ba yana nufin cewa hakan ba zai faru ba, a'a, Ubangiji madaukakin sarki zai baka wannan, zai baka wannan abin da yake aljannatu, ƙoramuna gudana ta ƙarƙashin su, sannan kuma ya sanya maka manya-manyan gine-gine wanda suke masu girma fiye da ma abin da suke faɗa ana. To kasancewar Ubangiji, wasu malamai suka ce duba da wannan ana magana a lahira ne, shi yasa sai Allah ce barkan zabo bisa'a. Barkan zabo bisa'a.
بل كذبوا بالساعة وأعتدنا لمن كذب بالساعة سعيرا.
Allah ce bal kazzabu bisa'a, bal abin ma ba haka yake ba, duk wannan maganganun da suke suna yi ne bal kazzabu bisa'a, sun karyata da alkiyama, ba su ma yi imani da alkiyama ba. Wa a'tadna liman kazzaba bisa'ati sa'ira, Allah ce mun tanadarwa wanda ya karyata da alkiyama sa'ira, wata wuta mai tsananin ruruwa. Sa'ira a nan ana nufin wuta mai tsananin ruruwa. Wasu ka ce sa'ira kuma suna ne daga cikin sunayen wuta saboda irin yanayi da take ruruwa a ciki, take ma'ana zama mai tsananin zafi. Shine Allah ya sifata ce idza ra'atuhum min makanin ba'idin. Idza ra'atuhum. Idza ra'atuhum.
إذا رأتهم من مكان بعيد سمعوا لها تغيظا وزفيرا. وإذا ألقوا منها مكانا ضيقا مقرنين دعوا هنالك ثبورا.
لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا وادعوا ثبورا كثيرا.
Waɗannan ayoyi suna bayani na sifar irin waccan wutar da Allah Maɗaukakin sarki ya tanadar wa kafirai. Idza ra'atuhum min makanin ba'idin, idan ta hango su daga guri mai nisa, sami'u laha taghayyuzan, sai su ji fushi tare da ita, wa zafiran, da sauti da ƙara. Wa idza ulqu minha, idan an jefa su a cikin ta, makanan, wani wuri, dayyiqan, mai kunci, muqarranina, suna kuntace a kuntace, da'u hunalika subura, sai su dinga kiran halaka, suna wayyo mun lalace mun banu. La tad'u al-yawma suburan wahida. Allah ya ce kada ku kira halaka ɗaya yau, wad'u suburan kasira, ku kira halaka da yawa. Anan ana sifata mana waccan wuta da Allah ya ce ya tanadar wa waɗannan kafirai. Idza ra'atuhum, sifarsu idan ta gansu, sifar wannan wutar idan ta gansu, min makanin ba'idin, daga wuri mai nisa. Su malamai suka ce abin da ake nufi da ganin su mana in sun doso ta. Suka ce wuta ba lallai tana ji tana gani ba, amma magana mafi inganci rajiha, wutan lahira tana ji tana gani. Idza ra'atuhum, in ta hango su, ta ma'ana hange su, ta gansu. Allah madin sarki bisa ikonsa da kaddarawarsa ya sanya wannan wuta ta lahira tana da dama, tana da ma'ana gani, tana ji. To idan ta hango waɗannan ‘yan wuta ɗin, ta hango su sun taho, sami'u laha, sai su ji daga wannan wuta taghayyuzan, fushi. Fushi ba na ba ne da za a ji, amma ana Allah ce sami'u laha, bi ma'ana za su ji alamun fushi, za su ji sautin fushi a tare da ita, wa zafiran, da kuma ƙara. Can cikin suratul Mulk Allah ya ce idza ulqu minha, Allah ya ce takadu tamayyazu min al-ghayz kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nazir. Allah ya ce wuta ce wadda yake idan ma'ana ta kusa ta balbalce, ta lallabe saboda fushi, saboda fushi. Za kuma ka ji tana kuka, kuka irin na jaki, farkon kukan shi da ƙarshen kukan shi. Haka wannan wutar za su ji tana irin wannan ƙara ɗin, tana irin wannan ƙara ɗin. To haka su ma in sun zo za su ji wannan wuta tana irin wannan ƙara ɗin, suna ji. Idza ulqu fiha sami'u laha shahiqan. Shahiq shine farkon kukan jaki, wa hiya tafur. Zafir kuma idan ya ƙara kuka yakan yi wani sauti na daban. To haka zaka ji tana yi. Wa idza ulqu minha makanan dayyiqan, idan aka jefa su a cikin wutar cikin wani guri mai kunci, muqarranina, an riga an kuntace su, suna abin haɗewa da juna, an rufe su, da'u hunalika subura, sai su ta kiran halaka, sai su ce mun shiga uku, mun lalace, mun halaka. La tad'u al-yawma suburan wahida, a yau kada ku kira halaka ɗaya, ma'ana halakan ma ba ɗaya kuka yi ba, halakakku ne, halaka halaka ce. Wad'u suburan kasira, ku kira halaka mai yawa, halakar tafi ƙarfin ɗaya ko biyu ko uku, a'a, halaka ce mai ɗimbin yawa. To wannan ita ce irin wutar da Allah ya tanadawa waɗannan kafirai waɗanda suka karyata da abin da manzon Allah ya zo da shi sallallahu alaihi wasallama, kuma ba su yi imani da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi ba. Da haka za su ci samu kansu a cikin wuta wadda take mai tsananin zafi, mai tsananin ƙuna, kuma za su ga saboda tsananin zafi da ƙuna ma za ka ji tana ihu, tana cikin fushi, tana cikin damuwa. Ubangiji Allah ya kare mu. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu sabati akan wannan addini, ya tabbatar da mu akan wannan addini, ya raya mu akan wannan addini, ya kashe mu akan wannan addini. Abinda muka karanta daidai Allah ya ba da lada, wanda ya zama na kuskure muna roƙon Allah ya yafe mana, ya ba mu ikon gyarawa. Wa bi hadzal qadri kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin. Tajin ne kare?
Eh, 15. Kafin ka.